Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin. Macron ya yi kira ga ɗaukacin ƙasashen yankin da su aiwatar da manufofi da suka dace. Faransa, in ji shi, tana goyon bayan matakin diflomasiyya na ECOWAS, kuma idan ta yanke shawarar matakin soja a kan ƙasar, za su iya mika tayin haɗin gwiwa. To Ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin juyin mulkin soji a jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria ta ba da shawarar wa'adin wata 6 a shirya mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. Ministan harkokin wajen Algeria Ahmed Attaf, wadda ya sanar da wannan mataki, ya ce ya gana da ƙasashen yammacin Afirka kuma dukkaninsu ba su amince da mataki da ƙarfin soja wajen kawo ƙarshen rikicin ba. Shugabannin hafsoshin sojin ƙasar ECOWAS dai sun gana da birnin Accra a ƙasar Ghana domin tattaunawa yiwuwar tura sojoji Nijar bayan juyin mulki dakaru masu tsaron fadar shugaban ƙasa suka yi a watan Yuli da suka wuce. Ƙasar Algeria ta nanata cewa ba ta goyon bayan amfani da ƙarfin soji, inda ta yi nuni da sakamakon da ya biyo bayan matakin NATO a Libya a shekarar 2011 lokacin boren juyin mulki a kan shugaban ƙasar Muammar Gaddafi. Algeria ta ce za ta nema gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya domin maido da doka da oda da kare haƙƙin kowane ɓangare a rikicin da kuma ɗaukar nauyin taro kan halin da ake ciki a yankin Sahel. A watan da ya gabata dai Algeria ta fitar da wani rahoton cewa ta ci amincewa ƙasar Faransa amfani da sararin samaniyanta domin kaiwa Nijar hari. Sojin Nijar ta zargi Faransa da yi mata zagon ƙasa na goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar a daidai lokacin da masu zanga-zangar suke yi dafifi a kusa da wani sansanin Faransa da ke wajen Yamai, babban birnin ƙasar. A ranar 26 ga watan Yuli ne wasu jami'an shugaban suka tsare shi, wadda zaɓensa a shekarar 2021 ya haifar da fatan samun kwanciyar hankali a ƙasar mai fama da rikici. Kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron na goyon bayan Bazoum sun zama ƙarin tsoma baki a harkokin cikin gidan Nijar, in ji kakakin gwamnatin Kanal Ahmadu Abdrahamani a wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar. Ƙasar da ke yankin Sahel na fama da rashin jituwa tsakaninta da ƙungiyar ECOWAS ta Yammacin Afirka, wadda ta yi barazanar shiga tsakani ta hanyar soji idan matsin lamba da diflomasiyya na mayar zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bazoum kan mulkinsa ya gaza samuwa. Tattalin arzikin ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta karyata labari da ke yawo da ke cewa jagoranta Shugaba Tinubu ya ba da shawarar mika mulkin Nijar ga farar hula nan da ɗan watanni 9 masu zuwa. A cikin sanarwa da kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya samu daga hedikwatar hukumar ECOWAS da ke Abuja, ta ce ƙudurin mika mulki ga Nijar na bogi ne. Martanin na ECOWAS na zuwa ne bayan fitar da wani rahoto da ke bayyana cewa Shugaba Tinubu ya ba da shawarar mikawa farar hula mulkin Nijar daga nan zuwa watanni 9 masu zuwa. ECOWAS ta ci gaba da cewa tana kan bakarta na juyin mulkin Nijar. Hukumomin soja a Nijar dole ne su maido da tsarin mulkin ƙasar nan take ta hanyar 'yantar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, in ji ECOWAS. Jawabin da aka danganta ga Tinubu a ranar Alhamis ya ce a shekarar 1999 shugaban mulkin sojin Najeriya na wancan lokaci Janar Abdulsalami Abubakar ya mika mulki ga hukumomin farar hula ƙasa da shekara guda. Ta hakan ne Tinubu ya nemi gwamnatin mulkin Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahmani Tchiani da su yi koyi da irin matakin da Janar Abdulsalami Abubakar ya ɗauka a wancan lokaci. Ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin juyin mulkin soji a jamhuriyar Nijar, ƙasar Algeria ta ba da shawarar wa'adin wata 6 a shirya mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. Ministan harkokin wajen Algeria Ahmed Attaf, wadda ya sanar da wannan mataki, ya ce ya gana da ƙasashen yammacin Afirka kuma dukkaninsu ba su amince da mataki da ƙarfin soja wajen kawo ƙarshen rikicin ba. Shugabannin hafsoshin sojin ƙasar ECOWAS dai sun gana da birnin Accra a ƙasar Ghana domin tattaunawa yiwuwar tura sojoji Nijar bayan juyin mulki dakaru masu tsaron fadar shugaban ƙasa suka yi a watan Yuli da suka wuce. Ƙasar Algeria ta nanata cewa ba ta goyon bayan amfani da ƙarfin soji, inda ta yi nuni da sakamakon da ya biyo bayan matakin NATO a Libya a shekarar 2011 lokacin boren juyin mulki a kan shugaban ƙasar Muammar Gaddafi. Algeria ta ce za ta nema gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya domin maido da doka da oda da kare haƙƙin kowane ɓangare a rikicin da kuma ɗaukar nauyin taro kan halin da ake ciki a yankin Sahel. A watan da ya gabata dai Algeria ta fitar da wani rahoton cewa ta ci amincewa ƙasar Faransa amfani da sararin samaniyanta domin kaiwa Nijar hari.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai.